Lafiya da ƙaunar juna. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai bisa la'akari da zaɓuɓɓukan da muke tunkara, wanda da muhimmanci matuƙa a gare mu. Kamar yadda kuka sani, zaɓe na gaba shine zaɓen gwamnan jihar Katsina da kuma sauran kujeru na majalisu na jihar Katsina. Duk da cewa yanzu lokaci ne na murna da nuna godiya ga Allah, amma ya zama wajibi a yi tsokaci akan wasu maganganu da wasu jagororin jam'iyyun adawa ta PDP suka yi shekaran jiya kan zaɓen da ya gudana a jihar Katsina. Ba don son saboda tarihi ya tafi daidai ba, ba kuma kar mu bar mutane cikin ruɗu ba da kururuwar Iblis da mai girma jagoran kamfen na PDP ya yi ba, da mun yi watsi da maganganun da suka yi kan zaɓen da ya gudana a matsayin zaɓen zafin kayayyaki kawai. Masu wannan ƙorafi kowa ya san su a matsayin mutane ne masu Allah ne a baki, amma kuma duk lokacin da kaddara ta afka musu sai su nemo wanda suka laƙaba wannan kaddara. Domin mun sani da cewa asali ma ya bar mu shekara sai da muna tare da shi shekara 8 a jam'iyyar mu ta mai mulki. Amma saboda zafin faɗuwa da ya tashi ya bar jam'iyyar ya koma jam'iyyar PDP. To yanzu ko ya fara shure-shuren kuma na zafin faɗuwa ne na barin wannan jam'iyya, ba mu san uwar jam'iyyar ta za koma ba baya. Muna fatan mutanen jihar Katsina da magoya mu na jam'iyyar APC za su kwantar da hankalinsu su fito kwansu da kwarkwatarsu ranar zaɓen da za a yi ranar 11 ga watan Maris domin zaɓen gwamna da kuma 'yan majalisun jiha na Katsina. Muna tabbatar da magoya bayan mu cewa idan Allah ya lashe wannan zaɓe, shi ma wannan zaɓe in ya zo za mu lashe shi gaba ɗaya. Muna godiya ga 'yan jarida da suka samu dama suka zanna da mu domin wannan. Gode ƙwarai. Cewa an raba kuɗi da abinci da masarufi. To, abin da dai muka sani shine a gwamnati ake sama. Misali, gwamna Bello, Aminu Bello Masari, kamun a yi wannan an lura da cewa 'yan jihar Katsina misali a wannan lokaci suna fama da matsatsi na abinci da kuma abubuwan masarufi. Wannan abin shi aka yi aka rarraba mutane, kuma tun kafin zaɓe aka yi wannan gudu kuma aka raba. Can zaɓe ya zo ya haɗu da wannan, babu wanda zai kawo wannan. Magana na cewa kuma an yi mandahana wajen yin zaɓe, ba mu san me yasa za su yi wannan makuri ba, domin ba taɓa zaɓe, sahihin zaɓe wanda aka yi shi cikin wannan lokaci ba. Domin wurare da dama, akwai wuraren da suka samu nasara, akwai wuraren da suka samu nasara. Kuma babu yadda za a ce zaɓe sai kai tunanin cewa inda ka samu nasara nan ne ba almundahana ba, amma inda ka samu nasara nan ne ba almundahana ba, inda ba ka samu nasara ba nan ne aka yi almundahana. Wannan duk shure-shure ne na mutuwa yadda aka ce na zafin faɗuwa zaɓe. Amma su sani cewa a shirye muke mu sake shiga wani zaɓen wanda za a yi ranar 11 ga watan Maris, kuma da Allah INEC da jami'an tsaro za su iya yin su su tabbatar da cewa an yi zaɓe na sahihi. Kuma in an yi almundahana su san da cewa akwai hanyoyin da mutum ya kamata ya kai a koken shi. Kuma akwai local government da muka bayar, akwai House of Reps kamar yadda na faɗa guda tara da muka samu, guda shida ba mu samu ba, amma ba mu hito muka yi ta surutai da surkulle ba a al'umma. Muna tabbatar ma al'umma cewa za mu bi hanyoyin da ya dace mu ga cewa mun bi haƙƙin wa'annan kujeru da muka rasa, amma ba mu harzuƙa mutane ba domin su hito su tada hankali.